Sai ta shi shekara 4000 hasken yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shi ne Abbas ɗan Abdulmuttalib yana kallafin shi yana cewa min qabla hadith fi bilal wa fi sawtan harbi wa qabl waraqu thumma habata bilad la basirun anta wala mudghatun wala alaqu bal kuntum tarkabu safina wa qad allama nasran wa ala wal garaqu wa hatta dar al halil muktatabar taduru fiha wa laysa ta'tiqu وقال من سالم إلى رحيم إذا مضى آلم ولا توقف أتاك وابتك المهيمن منهم جب عليها أتاك هل القلوب وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك القياد وفي النور وكل الرشاد نحترق. Amma manzo Allah shine sai na faɗo Abdulmuttalib Allah ke yake cewa min qabliha tun kafin annabta ko kuma tun kafin duniya ko tun kan a sa kama a sunan annabi Adam ka kasance cikin inuwoyin aljanna, kana cikin wata ma'ajiya inda aka riƙa ɗan ɗanfara wato ganyayyaki a cikinta. Sai ka sauko duniya, kai ba mutum ba, kai ko ba tsoka ba, kai ko ba gudan jini ba, bai dai kana ɗigon maniyi. Sai ka zama kana hawan wato komun nan na annabi Nuhu wanda nutsewa ta saba linzami gare shi da ahalinsa. Ka tsisgewa ma'ana ka gangaro wutan nan ta Annabi Ibrahim a ma'ana ka shige ta kana abin koyewa ta duru kana wato yawatawa a cikin ta kuma baka ƙone ba. Ai sanda aka jefa Annabi Ibrahim cikin wannan wuta, ai sannan manzo Allah yana cikin tsatson Annabi Ibrahim. Eh, sanda aka jefa shi wutan Namarudu shi ne nan abin da shi Abbas yake a kunya yake wato yake faɗa kenan ya koya a ciki, yake cewa lokacin wato kana ɓoye, ma'ana yana cikin tsatso aka sa Annabi Ibrahim cikin wannan wutar. Ana ciro ka daga tsatso zuwa ga mahaifa, idan wato wani zamani ya shuɗe sai wato wani zamanin kuma ya biyo bayansa, har yayin da wato mai shaida shine Ubangiji wato ya taro gidanka daga Hinjiba. Eh, wato Hinjiba wata mata ce, eh, wato sunanta Laila bint Imran, eh, Laila Imran, eh, daga Kuda'a take, matar wato Iliyasu ce, Iliyasu kuma ɗan Mudaru ne, Mudaru kuma ɗan Nizaru ne, ma'ana kaka ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, wato tana cikin wato maɗaukaki, wato tana cikin wuri maɗaukaki wanda wato hatta wato duwar watsi masu matuƙar ɗaukaka suke ƙarƙashin wannan ɗaukakar taka. Yayin da aka haife ka, to ƙasa ta haskaka, dukkan sasanni sun haskaka da haskenka. Mu kuma muna wato mu kuma sai muka zama muna ketawa cikin wancanan hasken, wato kuma wato muka zama muna shiga cikin wannan hasken, da cikin wannan hasken da kuma wato tafarkin shari'a, wato zama muna kutsawa cikin wannan wato tafarki na shari'a. Zuwanka ya sa mun kutsa cikin wato tafarki na shari'a, domin ba dan ka zo ba da ba mu shiga cikin shari'a ba, zuwanka shi ya sa muka shiga cikin wato shari'a. Eh, wani mawaƙi kuma ke cewa ya musu ranar ƙaunar shata adamin wal kawun lam tuftalahu akhlaqu ayrumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala alaka al ya kai abin zaɓi tun kafin a halicci annabi Adam, ma'ana tun kafin a halicci annabi Adam kuke abin zaɓi ya Rasulullah. Alhali wato kasantattu ba a buɗe musu abin da yake kullalle ba, a domin shi ne ai fatu lima ugulika shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin yanzu wani abin halitta zai nemi ya yabe ka bayan wato Ubangiji mai halitta ya riga ya gama yabanka? Ai wanda ya halitta ya riga ya gama yabanka. Yanzu wani wanda zai maka yabo ba kamar yabon da Ubangiji ya maka ba. Sai Shehu radiyallahu anhu shi kuma yake cewa, ya ce sai na faɗa ni kuma ina cikin yabon sallallahu alaihi wasallam. Nace abin da tabuhu bi madhiyal afwahu ya khayra man yantabuhu al awwahu ya Mustafa al aqwan qabla qiyamiha fardan laqad fuqidat lahu al ashbahu min ayna yujadu kufuhu wa shabihuhu azalan.
Wa huwa al-mughith, huwa al-karim, wujuduhu islahu hadha al-kawn fa huwa ginahu. قد قال ما استسقى الغمام بوجهه والمصطفى كنز الأنام هداه. بدر إذا قابلته، ليس إذا نازلته، بحر يجيب مداه، بل فوق هذا كله من جزئه، والجزء عند الكل ما أدناه. فإذا رام البليغ ثناءه ما نال في مدح جناه مولاه. يا مصطفى الأقوان أبد جلالكم برهاما واستفتي ما أدناه. أخرجه من ليل الجهالة واكسر الإيذاء كي يهدى ما يهواه. أزكى الصلاة مع السلام مستمرا للمصطفى المكين ذات هباه، والآل والأصحاب ما داء دعا يا خير من ينداه الأهواء. Yau yake cewa ni ko sai ne zuwan Allah da wannan baituka nake cewa bakuna su tir bakuna suna furci da ya baka, ya biyayyen wanda ake kai ƙara zuwa gare shi, ya zaɓaɓɓen kasantattu tun gaban su kasance, ma'ana tun gaban halitta ta kasance kake zaɓaɓɓe kaɗaitacce wanda wato aka rasa mai kama da shi. To ta ina za a sami kininka da mai kama da kai wanda tun azal wato wannan Ubangiji namu ya nufi kula mu ɗaukakarsa, wanda Allah ya nufi ɗaukakarsa tun azal, ya za a sami kininsa ko mai kamarsa? Shi ne badaɗi, shi ne kalimu, duk fa manzo Allah ne, shi ne khalilu kuma shi ne kalimu, shi ne ruhu wanda suka tsarkaka tun abada saboda ɗaukakar wato saboda kaɗaitakar ɗaukakarsa. Shi ne mai albishir ga wanda ya bi, shi ne mai gargaɗi ga wanda ya saba masa, shi ne ruhun waɗannan kasantattu, mamakin ɗaukakarsa, mamakin kyansa, shi ne mai ceto, shi ne mai karamci, shi ne baiwar wato gyaran waɗannan kasantattu, kuma shi ne wadatuwar waɗannan kasantattu. Wato tili ne, wato girgije ya nemi shayarwa da fuskarsa. To abin zaɓi shi ne taskar halitta kuma shi ne shiriyarsa. Shi manzo Allah wata ne idan ka fuskance shi, zaki ne idan ka fito na fito da shi, kuma kogi ne da yake kwaranyo da baiwarsa. Kai bari dai shi ya yana burbushin waɗannan duk baki ɗaya abin da faɗa. Wato dukkan su ba wato daga juz'in manzo Allah suke. Kulluhu min juz'ihi, daga juz'in manzo Allah. Yace me juz'i yake dangane da kullu, mamakin koma bayan juz'i akan kullu. Idan mai balaga ya nufi wato yabon manzon Allah, to ba zai samu abin neman sa a wannan fagashi ba dan an riga an gama. Domin Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya riga ya yabe shi, ko innaka la ala khuluqin azim. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, ga bawan fagacin ku shine Barhama, ka cece shi cikin abin da ya ɗaga, ka fitar da shi daga duhun jahilci, ka yawaita baiwa a gare shi domin ya rabauta da abin da yake so. Mafi tsarkin salati da sallama su tabbata ga Mustapha fitar wanda ake ƙaunar ƙwaranyar baye-bayensa da kuma alayensa da sahabbansa, muddin dai mai kira ya kira ya ce ya fiyayyen wanda mai kai ƙara yake komawa gare shi. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره.
وعلى آله العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون
وسلام على
المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon abin da Allah ya halitta shine haske na. Daga haske na Allah ya halicci kowane abu. An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya yarda shi, yake cewa shugabanmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare shi yana mai zance da shi, ya ce ya kai Umaru, ka san waye ni? Ni ne fa wanda Allah ya halicci haske na kafin ya halicci kowane abu. Sai hasken na ya sajada gare shi, ya wanzu a cikin sajadarsa shekara 700. Farkon abin da ya yi wa Allah sajada ta shine haske na. Ya kai Umaru, ka san waye ni? Ni ne fa wanda Allah ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, ya halicci kursi daga haske na, ya halicci allon mahfuz daga haske na.
Ya halicci alƙalamin kudura daga haske na, ya halicci hasken maganai daga haske na, ya halicci haske wanda ya halicci hankali wanda yake cikin wato kawunan halitta daga haske na, ya halicci hasken ma'arifa a cikin zukatan muminai. Eh, ban faɗi wannan dan alfahari ba. Manzo Allah ce ya kai Umar, ka san waye ni ba? Ni ne fa wanda saboda ni Allah ya riƙe alƙawari daga annaba da manzanni da al'ummatai su yi furci su yadda da annabta ta, kuma su yi wasicece ne ya tsara bayan tsara. Allah azza wa jalla ya ce suna yadda Allah ya riƙe alƙawarin annabawa yake cewa idan na ba ku littafi da hikima, shine hikima annabta manzanci, sannan manzo zo muku yana da gaskata da abin da yake tare da ku daga kamanninsa da sifofinsa, za ku imani da shi ko za ku taimake shi? To sai suka yi furci suka yarda da zalika da wannan. Qala azza wa jalla, sai Allah azza min qala Allah mafi buwaya mai faɗa yake cewa kun yi furci kun tabbata cewa zaɓaɓɓe na daga cikin halitta ta kuma tsarkakakke na shine Ahmadu, cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni kuma masoyin ubangijin talikai kuma hujjar Allah a bisa halitta baki ɗaya. Kun riƙe alƙawari na a bisa wancanan ku da alƙawari na dai? Sai su ce mun yi furci. Sai Allah ta'ala Allah azza wa jalla ya ce ku shaida, ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaida cewa zaɓaɓɓe na daga halitta ta kuma tsarkakakke na fa shine Ahmadu, wanda duk ya juya ya ba da baya ba da zalika bayan wannan, wancanan ku su ne fasikai. Manzo Allah ya ce sai na ban faɗa haka dan alfahari ba. An karɓo daga sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya yarda da su, yake cewa na ce ya manzo Allah, uwa ubana da uwata fansa gare ka, ba ni labari farkon abin da Allah ta'ala ya halitta kafin ya halicci kowane abu. Sai manzo Allah ya ce ya kai Jabiru, hakika dai Allah ta'ala kafin ya halicci komai sai da ya halicci hasken annabinka, ya halicce shi daga haskensa, sai ya sanya wannan hasken yana kewayawa da kudura ta Ubangiji inda Ubangiji ya nufa. A lokacin da aka halicci wannan hasken, wato lokacin wato allon lawul mahfuz bai kasance ba a wannan lokacin, babu alƙalamin kudura, babu aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba wata, ba aljani, babu mutum. Yayin da Allah azza wa jalla ya nufi ya halicci halitta, sai ya kasa wannan hasken gida huɗu. Kashi na farko sai ya halicci alƙalamin kudura, kashi na biyu sai ya halicci allon mahfuz, kashi na uku sai ya halicci al'arshi, kashi na huɗu sai ya kuma raba shi kashi huɗu. A kashi na farko sai ya halicci mala'iku wanda suke ɗauke da al'arshi, a na biyu ya halicci kursi, a na uku ya halicci baƙin mala'iku. Na hudun sai ya kuma raba shi gida huɗu. A na farko sai ya halicci sammai, a na biyu sai ya halicci ƙasai, a na uku sai ya halicci aljanna da wuta. Kashi na huɗu sai ya kuma kasa shi gida huɗu. A kaso na farko sai ya halicci wato maganan muminai, a na biyu sai ya halicci hasken zukatansu shine sanin Allah, a cikin na uku sai ya halicci hasken ɗebe kewarsu shine tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce sai na faɗa ina mai yabo ga manzo Allah, ya ce alal Mustafa al-mukhtar min ma'ashar al-fili salatu wa taslimu min al-kulli wal ba'd. Salati da sallama daga dukkan shashi su tabbata bisa abin zaɓi wanda yake shine dai abin zaɓi daga tattun farare. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وجعلنا به من خدامه وأحبابه وأنصاره وانصرنا به وهمنا به وقنا جميع النوائب والآفات والمصائب والمآيب والهموم والغموم برحمتك يا أرحم الراحمين. Yayin da Allah ya nufi halitta, ya nufi wato halitta annabi Adam, baban talikai, baban mutane, kuma ya ba shi matuƙar buwaya da alfahari, sai ya halicce shi da ikonsa da albarka, sai ya busa masa daga ruhinsa, sai ya ɗau wannan haske na manzo Allah sai ya sa a cikin tsatsansa, sai ya umarci mala'iku kuma su yi sajada gare shi.
Ya kuma ajiye shi cikin aljannarsa. Sai mala'iku suka zama suna tsayawa a bayan Annabi Adam, suna yin sahu-sahu, suna kallon zuwa ga hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Adam sai ce, ya Ubangiji, me ke ga wannan mala'iku suna suke tsayawa sahu-sahu bayana? Sai Allah ya ce, ai suna duba ne zuwa ga hasken Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zan fitar da shi daga tsatsanka, shi ne cikamakin annabawa da manzanni, tsiran Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan hasken mu a gabana, har dai mala'ikun da su zama suna fuskanta ta, kar su zama suna bani baya. Shikenan Allah sai ya sanya wannan hasken a goshinsa. Sai mala'iku suka zamo suna tsayawa a gabansa, suna yin sahu-sahu a gaban Annabi Adam, suna jin daɗi da kallon zuwa ga hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasken kuma yana haskakawa a goshinsa, kai ka ce rana ne da wata. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ni fa ina son wannan in zama ina da wani rabo a cikin wannan haske, ka sanya shi a bigiran da ni ma zan riƙa ganin sa. Shi kenan Allah sai ya ciri wannan hasken, sai ya sanya shi a ɗan yatsansa sababa a hannunsa na dama. Sai ya zama na wato yana tasbihi, shi ma hasken sai ya zama yana tsarkake Allah ta'ala a cikin ɗan yatsan Annabi Adam. Saboda haka aka ambaci wannan ɗan yatsan al-musabbiha. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, shin wani abu ya saura daga wannan hasken? Akwai abin da ya saura daga wannan hasken? Sai Allah ta'ala ya ce, eh, ai hasken sahabbansa ya saura. Sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka sanya mun wannan hasken na sahabban nasa a sauran 'yan yatsuna. Sai Allah ya sanya hasken Sayyidina Abubakar a cikin wusta, hasken Sayyidina Umar a cikin binsar, hasken Sayyidina Usman a cikin hinsar, hasken Sayyidina Ali a cikin ibham. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
واجعلنا بجاهه من المصطفين الأخيار وجندك المنصورين، وأمتنا على محبة هذا النبي المختار، وابعثنا واحشرنا في زمرة أصحابه في أعلى عليين. Sai wannan hasken bai gushe ba, ya zama yana shiruwa daga tsatso wanda yake tsarkaka, tsatsannin tsarkaka, tun daga Annabi Adam ila shi, zuwa ga shi, zuwa ga Idrisa, zuwa ga Ibrahim al-Khalil, zuwa ga Isma'ila, zuwa ga dai mahaifu wanda suke wato zaɓaɓɓu tsarkaka. Wata uwa ba ta taɓa afkuwa ba cikin aikin ashiya. Wani abu na jahiliya bai taɓa bujuro mata ba, tun daga Annabi Adam har zuwa mahaifin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, dan tsarkakewa da sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ko? Kun ji wannan ko?
نعم.
To, ina ce shi ne sakin baki ga iyayen Annabi bai karanta waɗannan abubuwan ba. Ko kuma ya karanta idansa ya kurumce. Idansa ya rufe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an aiko ni daga fiyayyen tsararku bani Adam, tsara bayan tsara, ba wasu mafarkai da suka rabu sai na kasance yana daga fiyayyensu. Al-Imam al-Busiri, Allah ya ji kansa, yana cewa lam tazal fi dama'ir al-kawn tusaru laka al-ummahat wal aba'u ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat wa wahabat al-anbiya. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. وصلنا بذلك النور كونك له عن كل كائد من نفس وهوى وشيطان ودنيا حتى ندرك الصفاء الحقيقية والتزكية التامة وندرك سرك المكنون وعلمك المخزون. آمين. Hatta yayin da wato bayyanar jikinsa na ƙasa, yayin bayyanarsa ya zo a alam na bayyana da saba misali, kamar yadda ya riga ya cikin ilimin Allah kadimi, sai hasken manzo Allah ya haska A goshin Sayyidina Abdullahi da Abdul Muttalib. An rawaito daga Sayyidina Abdullahi mahaifin manzo Allah yake cewa ya yi bacci a wani dare a cikin kwarin Maka, sai gani a cikin bacci kamar wato wani sasari ya fito daga cikin fari. Yayin da wato shi kuma sasarin fari yana da baki guda huɗu. Baki ɗaya ya tokare mahudar rana, ɗaya ya tokare mafaɗar rana, ɗaya kuma wato ya tokare haɓar sama, ɗaya kuma ya zama bishiya mai isiya, wato mai wata itaciyar bishiya, wato ta zama tana da wato ganyayyaki kwarra, kuma akwai haske a kowane wato haskenta, a kowane wato ganyenta. Sai ya zamana halittar mahudar rana da mafaɗar rana duk suna zuwa suna ilmantuwa da wannan bishiya. Yayin da ya wayi gari sai ya tambayi masu fassarar mafarki, sai suka ce da shi, in dai wannan mafarkin da kai ya gaskata, to wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi zai fito daga tsatsanka, zai kasance annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah ya nufi cire hasken shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya motsa zuciyar mahaifinsa Abdullahi da Abdul Muttalib ya aure. Bayan mata kyawawa masu wato masu daraja sun neme shi, kuma sun neme shi a kan kansa, sun ba shi wato dukiya mai yawa. Ya inganta cewa wata mata ta ce da shi mahaifinsa shi sai na Abdullahi, ta ce ka afka mun zan baka misalin abin da aka fanshe ka shi daga raƙuma. To shi abin da aka fanshe shi da shi raƙumi 100 ne. Shi raƙumi 100 nan abin da ya faru shi ne kissar shi mahaifin sai na Abdullahi, shi ne Abdulmuttalib. Shi Abdulmuttalib wato wata rana yana bacci sai mafarki, a mafarkinsa aka ce da shi, je ka ka haƙa mazmunatu. Sai ya farka sai ce me mazmunatu? Ya ce ni ban san ba, sai koma bacci. A baccin sai aka kuma ce masa, je ka haƙa ɗaibatu. Sai kuma farka ya ce me kuma ɗaibatu? Sai dai ƙyale wannan sai kuma koma bacci. Sai aka ce da shi, je ka haƙa Zamzam. Sai ya farka ce to Zamzam na san shi. In ban san Maimunatu mazmunatu ba, ban san ɗaibatu ba, to na san Zamzam. To amma a ina Zamzam yake? Shekara da shekaru ya ɓata. Sai ya ji hatifi. Hatifi shine ka ji murya ba ka ga mai magana ba. Hatifi yana cewa ka je ka haƙa ta tsakanin Isafu da Na'ilatu, wasu gumaka ne. Kuma gurin da za ka haƙa za ka ga akwai gidan tururuwa a gurin. Kuma a gefensa an soke taguwa, akwai tumbi a wajen. Shi kenan sai ya tashi, da gari ya waye sai ya tafi gindin Ka'aba. Ya je sai ga gidan ya ce to ga gidan tururuwa. Ga kuma Isafu da Na'ilatu wannan gumakan. Sai ga wasu sun yi umra sun soke taguwa, sai ga shi an zuba tumbi a wajen. Sai ya ɗau kayan aiki sai ya janye, ya janye sai ya fara haƙa. Yana haƙa, yana haƙa can a gidan, a Darun Nadwa, gidan da shugabannin Qurayshawa suke haɗuwa, sai suka hango shi yana haƙa. Su Abu Jahil, su Abdullahi bin Jud'an, su Ubayy bin Khalaf, sai suka taso suka ce, ya sayyidin Quraysh, me kake? Sai ce haƙan nake, Zamzam nake haƙawa. Sai suka ce, ah, ya ka san inda Zamzam? Zamzam ɗin nan shekara da shekaru, shekara ɗaruruwa an rasa inda take, ya za ka ce za ka haƙa Zamzam? Sai ce, eh, ni Allah ya gaya mun tana nan, kuma ya umarce ni in haƙa. Sai suka yi masa dariya, suka ce, to shi kenan ma gani. A to idan ya yi nisa haka ba sai ya fara tono waɗansu abubuwa da tarihi ya tabbatar cewa an binne rijiyar da su ba. A ciki akwai waɗansu wato barewu, gumakan barewu na dinari. Tarihi ya tabbatar an jefa su a cikin rijiyar. Akwai kuma wasu wato manya-manyan gumagumai. Da ya fito da su sai suka hango, sai suka taso. Suka ce, a, wannan kan babu shakka waɗannan da su aka rufe wannan rijiyar. Eh, ka samo rijiyar Zamzam. Amma wallahi ba za mu baka ka haƙa ta kai kaɗai ba. Idan ka haƙa kai kaɗai, darajar sai ta zama taka ce. Sai dai mu haɗu da kai mu haƙa. Sai ce, a ni wallahi ba za mu haɗu da ku ba, ni kaɗai zan haƙa, don ni kaɗai Allah ya nuna. Sai rigima ta kaure. To dama a lokacin tun da zamanin fatara ne, idan an samu rigima gun boka ake tafiya. Boka sai ya warware. To shi kenan sai suka tashi, sai ƙarshe shawara ta tsaya suka ce to mu je gun boka Kutsayya. Idan ta ce mu ban maka ka haƙa, za mu ban maka. Idan kuma ta ce mu haɗu mu haƙa, kai kuma sai ka haƙura ma, sai ce na yarda.
Sai aka tafi garin a wani gari take, ana tafiya ana tafiya, sai ruwan ya ƙare. Suka gaji suka zauna suna hutawa. Sai Abu Jahil ya ce, "A kai tsaye da Quraish nan bukurin daji ne, ba ruwa, ko ruwan mu ya ƙare. Kan mu yadda mu zauna a nan kishirwa ta kashe mu, wanda mu ƙarasa garin da za mu." Shi kenan taguwa Abdul Muttalib tana motsawa ta karci ƙasa, sai ga ruwa ya bullo. Shi kenan sai suka ɗiba suka sha, sai suka ce, "To Allah da ya baka ruwa a nan, to babu shakka mun tabbata kai ya ce ka haka wannan wurin da yake sahara, taguwar ka ta karta ƙasa ruwa ya fito, to kai ne da gaskiya." Sai suka bari, sai suka koma, suka fashi ya ci gaba da haka har sai da ya samu bakin rijiyar zama. Sai suka ce, "Mun yadda ka haka, amma Allah ka haƙura mu riƙa taimaka maka, ko ƙasa ce mu riƙa kwashewa." Sai ce, "Na yarda." Shi kenan suka zo aka yi ta kwasa, aka yi ta kwasa, can sai ga Zamzam ya samu ya fito. Shi kenan sai yake cewa abin da ya sa su a lokacin jahiliya mutum Assalamu alaika ya habiballah. Sai na ce da shi waye kai? Sai ce ni ne Nuhu. Sai na ce shi me kake nufi? Sai ce aki albutu ya ki Amina, hakika kin yi ciki da ma'aikun ba abucin nasara da buɗe buɗe. Ta ce yayin da wata na biyar ya zo sai wani mutum ya shigo gare ni yana cewa assalamu alaika ya safatallah. Ta ce sai na ce da shi waye kai? Sai ce ni ne Hudu. Ta ce sai na ce shi me kake nufi? Sai ya ce ki albutu ya ki Amina, hakika kin ciki da wanda yake ma abucin wato ceto wanda yake mai girma a ranar da aka yi alkawari. Ta ce yayin da wata na shida ya zo sai wani mutum ya shigo gare ni yana cewa assalamu alaika ya rahmatullah. Sai na ce shi waye kai? Sai ce ni ne Ibrahim al-Khalil. Sai na ce shi me kake nufi? Sai ce ki albutu ya ki Amina, hakika kin ciki da annabi wanda yake mai girma. Ta ce yayin da wata na tara ya zo sai wani mutum ya shigo gare ni yana cewa assalamu alaika ya man ishtaqahu Allah. Sai na ce waye kai? Sai ce ni ne Ismail al-Kabir. Sai na ce shi me kake nufi? Sai ce ki albutu ya ki Amina, hakika kin yi ciki al'ada ta ba. Sai wani mai zuwa ya zo muna tsakanin mai cike da mai bacci. Sai ce kin san cewa kin yi ciki da shugaban talikai? Shi kenan sai saurara mu bai sake zuwa wajena ba har sai da haihuwa ta kusanto. Sai ya zo sai ce da ni ce u'iduhu bil wahidi min sharri kulli hasid. Sai ina neman masa tsari da makaɗai Allah makaɗaici daga sharrin duk wani mai hasada. Sannan in kin haife shi ki ambace shi Muhammadu. An rawaito cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan shekara ya izini ga dukkan matan duniya kan wanda ta ciki sai da namiji don girmamawa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Amina, Allah ya take cewa yayin da na ciki da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama daren Juma'a ne a cikin watan Rajab. Ba wani gida a Makka da ya saura sai da wato haske ya shiga wannan gida. A dare na farko cikin watannin cikinsa, wato wata na farko kenan, ginin Kisra ya raurawa. A cikin wata na biyu dukkan kasantattu suka cike da farin ciki. A cikin wata na uku ƙoramar nan ta Samawata sai ta yanke. A cikin wata na huɗu dukkan asirai sai suka asirai wato duk sai suka bayyana, asirai boyayyu duk sai suka bayyana. A cikin wata na biyar ƙoramar nan ita kuma ta Sawata sai ta kwaranyo. A cikin wata na shida wutar nan ta Farisa ita sai ta fice ta mutu. A cikin wato watan nan na tara, a cikin wata na tara sai ginin Kisra ko ya tsage, kambunsa na sarauta ya faɗi daga kansa. A cikin wata na takwas sai baƙin cikinsa ya girmama kuma ya motsa. Sai ya tambayi bokaye da malamansu, sai suka ce a ai maulidin ɗan Adnani ne ya kusa, shi ne annabin ƙarshen zamani, shi ne wanda aka sifanta a cikin Attaura da Linjila da Zabura da Furqan, shi ne wanda za a sauka masa Alƙur'ani. A dare na farko daga wata na tara, shi ne watan Rabiul Awwal, sai farin ciki ya samu ga Nana Amina. A cikin dare na biyu sai aka yi mata albishir da samun abin buri. A cikin dare na uku sai aka ce da ita hakika kin yi ciki da wanda zai tsaya da godiyarmu da kuma yabonmu. A cikin Cikin dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A cikin dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim alaihi abincinta yana cewa da ita, ki albishir ya ki Amina da wannan annabi mai girma ma'abucin daraja da ɗaukaka. A cikin dare na shida sai farin cikin da wato ya cika bai yanke ba. A cikin wato dare na bakwai sai haske ya ɗaukaka gare ta, kuma wadata ta gami in ciki. A cikin dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da farin ciki ne yana kira, yana cewa ya ki Amina, haihuwar hasken haske watan watanni ta kusata. A cikin dare na tara sai arzikin da ya bayyana da wadata. A cikin dare na 10 sai mala'iku suka ruɗe da yabo da godiya ga ubangijinta. A cikin wato dare na 11 shikenan sai duk wata wahala ta gushe mata, kuma dukkan wato wani abin da ya dame ta ya gushe. A cikin dare na 12 sai ta ji cikin ya motsa da naƙuda yana nufin zai sauka, kuma sun fitar da ta shiga cikin farin ciki. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
العظيم.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المعظم قوت أرواحنا وروح أجسادنا في الدين والدنيا والآخرة، واجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته، واجعلنا في مشاهدة طلعته البهية أبدا بحيث لا تعرفنا عنها ولو لحظة من الدار يا ذا الجلال والإكرام. Yayin da naƙuda ta zo wa Nana Amina, ta zama tana gida ita kaɗai, sai ta ga wani yankin tsuntsu ya gabato, tsuntsu fari ya zo ya shafa zuciyarta. Duk abin da yake tare da ita na tsoro da razani sai ya tafi. Sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai ta karɓa, shikenan sai wani haske maɗauki ya haskaka mata. Sai ta ga mata dogwaye masu tsayi sun kura mata ido. Shikenan kamar tsayi wato su tsayin su ya kai tsayin dabinai a tsayi, sun kura mata ido. Sai ta ce, a daga ina kuka san halin da nake ciki? A wata ruwayar da aka rawaito daga gare ta, ɗaya daga cikin sai ta ce, ni dai ni ce Asiya matar Fir'auna. Sai kuma ta ce, ni ce Maryamu ɗan Imrana. Sauran waɗannan matan kuma matan hurul ain ne. Sai ta ga wani alhariri fari an wato an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mazaje akwai suntula, ma'ana butoci a hannunsu, butocin nan na azurfa ne. Sai ta ga wani wato yankin tsuntsu ya gabato har sai da ya je wato ɗakinta. Bakin tsuntsun na zumurdu ne, fuka-fukansa na yakutu ne. Sai ta ga gabas ɗin ƙasa da yamman ƙasa. Sai ta ga wato tutoci guda uku an kafa su. Tuta ɗaya a mahudar rana, tuta ɗaya a mafaɗar rana, tuta ɗaya a bayan Ka'aba. Naƙuda sai ta kama ta, sai ta haife shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في ذلك الأزل ونباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الحبيب الفروع المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم السبيل الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الرحيم الزعيم الكبير.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الرسول الجليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نيم الخاتم الفاتح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والربا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العزة والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهدوء والسهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله فأنت الغنيمة والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والميزان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت صلاة النبوة والرسالة والإيمان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توصلنا بها إلى الله. آمين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توصلنا بها إلى الله أن يتوب علينا ويعفو لنا ويعافينا وأهلنا وإخواننا وأهل بدنا من الله لنا وتدينا شديد الحر والوهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توصلنا بها إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويتوب علينا
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Alhamdulillah, yan uwa sun yi addu'a. Wannan matsayi ne in an yi haihuwa a kan tarihin haihuwar manzo Allah, aka zo wajen haihuwarsa ana miƙewa ana yin gaisuwa gare shi. Wuri ne na amsa addu'a, ne ta addu'a. Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin al'amarin mu, Allah ya kare mu da imanin mu. Kuma halin da muke ciki Allah ya shiga cikin al'amarin mu. Allah abin da ya wahala Allah ya sa hale mana. Allah ya yi mana halin kunci da ake ciki. Ɗan uwanmu da suka samu wato ambaliya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai musu lafiya.
Amin.
Waɗanda kuma aka rasa rayuwa, Allah ya rayuka, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ta addu'a wa kanmu da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu.
Ƙara ma lafiya, shehi.
اللهم ارزقني قلبا خاشعا وبدنا صابرا توبة نصوحا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا ولدا صالحا وصحة طويلا في القبر مستقلا بالعبادات الخالصة. توبة مقبولة ودرجة رفيعة ورفعة. اللهم لا تنسني من
Allah ya biya mana buƙatu.
Amin.
Marasa lafiyoyin mu Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya.
نجني من كل بلية.
Wanda muke lafiya Allah ya inganta ta. Yaran mu Allah ya shirye su. Allah ya ɗora su a tafarki madaidaici. Wanda ya dame mu Allah ya mana maganin sa. Wannan gwadabe da muke kai Allah ya dawo da mu a kan asalin wanda ya aka rawaito aka hango wannan abu shi ne Maulana Shekul Islam, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Kuma shi yake naɗa wannan da shawara na shi ma Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Amin.
Allah ya biya kowa muradin kowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga al'amuran mu gaba ɗaya.
Ƙara ma lafiya, shehi.
اللهم إنا
Amin.
Amin, shehi. Amin.
عاجله وآجله.
Amin, shehi.
Amin. Amin.
آمين. آمين.
Amin. Amin.
يا ربنا يا خالق العوالم.
آمين.
Amin.
اللهم ارفع
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Amin. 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 Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Amin.
اللهم اغفر لحينا.
Amin.
آمين. آمين. آمين.
آمين. آمين. آمين. آمين. آمين. آمين.
آمين.
Yau muna tare da jikokin Shehu Islam da za mu cika mana da addu'a.
آمين.
Alƙara ma lafiya shai. Lafiya za gama shai.
يسر الكفر والقية والفتيات والخواتم والحق والرسم والاسم والوصف أن تجري علينا في التجاري أبد الآباد، وتركنا في الحق التجاري نصر جميع خلفائه، واتركنا رباية الصلاة ومقام الشيخ محمد حاتم ورجل سيدي محمد ودرجة الأحمدين ورجل سيدي محمد فاروق سيد العربي ومعرفة من ذلك وتزيدنا من فضلك وجودك وكرمك بأداءات مضاعفة يا ذا الفضل والكرم الجليل يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alƙara ma lafiya shai. Ƙara ma lafiya shai.
محمد المصطفى
أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه
كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه
كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Na'am.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
ثم له
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
أجمعهم ختم الرسالة ما
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Bidiyo kake yi? Bidiyo yake bara ba.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد سيد الكونين
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
هو الحبيب الذي أسرى به جبريل قادمه والحق ناداه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
بانت عجائبه وبانت غرائبه وفي له وفي وصاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك رحمته وتلك منته وتلك هجرته وفي مطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
أوتي بلا سبب بلا أجل يأخذ بلا سبب ففي سجاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل وذا محياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك مكته وتلك طيبته وتلك تلاوته وذاك تقواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
برهام ماده برهام خادمه وفي خطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وفي شفاعته وفي رسالته وفي فصاحته وفي ثناياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وفي شجاعته وفي وسالته وفي كرامته وفي مساياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وبلغ بشراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزقنا غير لقياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على ما عندنا الذي كرمان علياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزقني برهام بياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد بحر الأكوان شيمته لا أرومته ولا نواياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد عمدتي محمد وزري أنا الفيدي وشفيعي مسماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد أحمد ماء واشرنا محمد عجيب أكرم بأسماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد بشر وليس كالبشر سر الحقيقي وربي ما سماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
صلى الإله عليه فوصفته مسلما فهذا الناس ذكراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد المصطفى وعلى ومغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على مولى الهدايا بيمناه ويسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد من برا قلبي وأسعاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد من شفى جسمي وأدناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد ورد الميزان مثواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد واجز عمري براياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وسلام ثم مولاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون